Cece ku ce na ƙarya. Kun ga mun ji an yi ta faɗa cewa wani daga Najeriya ya ce kaza, alhalin he a ɗauko hoto na he a gama, ba da ni yake wannan bawan Allah ba. A yadda na san wannan bawan Allah, dattijo, malami, profesa guda, limamin juma'a, gaskiya abubuwan da aka ce yayi a kaina ba da ni yake ba. Kuma ita maganar ma kwata-kwata ba ni na faɗe ta ba, ba ni da alaƙa da ita. Kaga bai kamata ba 'yan social media, tunda su nihinsu su hargitsa al'umma, wasu ba duka ba, su ɗauko irin waɗannan abubuwa. Kuma sannan bai kamata ba ga inda ake magana a cire magana daga wurinta a kai ta wani wuri. Wasa da hankalin mutane ne ake. Kamar misali, ana magana a bakin birgi sai a ɗauke ta a kai ta bandi. Kaga ba wurin ba ne ko? Shi asalin maganan nan dai, Nijar ba mu san iya shekarun da ta yi ba tare da 'yan uwanmu na Najeriya. Ba a cewa Najeriya, sai dai a ce gari kaza da gari kaza. Ba mu san iya shekarun da muka yi ba. Ba a taɓa samun wannan cece kuce ɗin ba illa daga 2023 zuwa yanzu. To madadin a ce wane ya zagi wane, ai lahi ne ka zagi wane, ba shine kamata a diba ba. Me yasa da ba a zagin yau akai zagin? Shine zaka kalla kafin ka hukunta wanda ya zagin. Duk da mutanen suka yi zagin ba goyon bayan su ake ba. Su yan Najeriya ba su goyon bayan su, yan Nijar ba su goyon bayan su. To yaya aka hasa aka suka samu dama da ba su samu ba suke zagin? Rigima ce ƙwaya ɗaya ake so a bar da sau. Rigima ce tsakankanin demokuraɗiyya da mulkin soja. Nijar da tana demokuraɗiyya, soja suka yi juyin mulki. Yan demokuraɗiyya suka ce ku dawo juyi wannan demokuraɗiyya, talaka suka ce ta ishe mu. Ba ma so. Ko kuna so? Mu kira a koma? To jama'an Nijar suka ce ba sa so. Sai ƙasar Faransa da Turai suka ce a'a, ai yanzu yayin soja ya wuce. Yayin demokuraɗiyya ake yi. Muka ce a'a, mu kuma wannan yayin ya ishe mu. Yanzu yayin soja muke, ba soja ba, ko sarkin gargajiya zai zo ya mama adalci, muna san shi. Wallahi ko ɗan bori ya zo zai yi mulkin mu amma ya kwato mana yancin mu na rayuwa, za mu yi murna da shi. Kun gane? Sai muka ce ba mu so. To yanzu sai aka kirayo ɗan uwanmu makwabtan mu, tunda muna ƙungiya ɗaya su ta sai biya, sai aka ce to su saka mana takunkumi. Umarni aka ba su. Suka saka mana takunkumi a rana guda, a rana ɗaya. Kuma wannan takunkumin aka ce daga yanzu ya fara aiki, banda kai abinci Nijar, banda kai magani, banda wutar lantarki, banda kaza, banda kaza. Wanda wannan abin kisan al'umma ne da yaƙi duk ɗaya ne. Shi ma nau'i ne na yaƙi, ka hana mutum abinci ya je wurin shi, ka hana magani ya je wurin shi, ka hana wuta. Dan wuta in an hana ta to an kai marasa lafiya za su mutu. Yanzu kaddara lokacin da ake ma wani dialysis sai aka ɗauke wuta, me za yi? Mutuwa zai yi ko? To nawa aka kashe a Nijar? Wanda wutar nan ba ta ECOWAS ba ce, wuta ta Najeriya ce da Nijar, yarjejeniya ce daban. Amma sai da yawo ta sa aka yi haka. Kuma suka ce sun ba da sati guda a dawo da shugaban da aka ma juyin mulki, ba a taɓa bai a tarihin duniya. In ba haka ba a kashe mu. Yan jaridun na suka ce musu to ba kwa ga wani takunkumi da kuka sa zai yi tasiri akan talakawa? Suka ce mun san yana yi, talakawan ne suke da lahihe, sun so muke su mutu da yunwa, su sha wahalar da za su bijire ma ƙasar su tarwata mu, mu shigo mu da demokuraɗiyya dole. Da Allah, idan demokuraɗiyya alheri ce, ana sa mutum dole? Yanzu idan ka dama hura ko ka kawo shinkafa da nama, kace in ci, he nace ba na ci, he ka ɗauko sanda kace he ka ci, to guba gare ka. Tunda daɗi ne, ko ka mai mini miliyan 10, na ce a Allah saka da alheri, kace ƙarya kake, he ka karɓa. In baka karɓa ba kashe ka zan yi. Da Allah ya dace da hankali? To wannan shine sauran ƙasashe da suke cikin sai da yawa goyi bayan demokuraɗiyya, mu kuma wanda muka yi mulkin soja muka goyi bayan mulkin soja, sai ya zama to cece ku ce. To tunda yanzu duniyar yanzu duniya ce ta labari, ta magana da harshe, maƙaryaci yayi, mai gaskiya yayi, haka ne? Sai ake so a zuga mutanen mu ta hanyar iya baki da demokuraɗiyya cewa demokuraɗiyya tana da amfani.
Mu kuma Allah ya sa baki mu ba haila da ke, mu ma mun iya zance. Sai muka ce to mai tallar demokuraɗiyya in ya tallata, mu kuma he mai talla he mu wulaƙanta ta. Wannan shine lahin Muktar Dandarwa. Muka ce duk mai goyon demokuraɗiyya ya ka alherin da demokuraɗiyya ta mushi wanda zai burge mu mu shiga.
Tambaya ce ƙwaya ɗaya.
Tambaya ce ƙwaya ɗaya. Daɗi ne kake ji a cikin ta, to gwada mana daɗin. Ko kuma a'a, ba daɗi ba ne kake ji, wuya ce kake ji, amma kake so ka yi aiki irin na Yahuda wa dulau takafuna kama kafaru fa takunu sawa'a. Yadda suke sun san kafirci sharri ne, to suke so mu ma dole mu kafirta, he mu zama daɗe mu sha wuya tare.